Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro.
Muna cikin wannan hali ne muka hango wani masunci ya nufo cikin unguwan nan a guje yana ihu, yana gudun ceton ransa. Ga kifin da ya samu a kogi rataye a kafaɗunsa. Kawai sai muka ga kibiya ta soke shi ta ƙeya ta faso ta bakinsa. Nan take ya kife ƙasa matacce. Nan fa unguwar ta hargitse, mutane suka kama guje-guje da iface-iface. Sukuwar dawakan 'yan fashi da ƙarar takun kofaton dawakansu kaɗai ne ya firgita kowa. Aka yi ta rugawa zuwa cikin gidaje ana kulle ƙofofi da tagogi. Cikin hanzari mijina wato Abul Imal ya sunkuci Imal, ni kuma ya fige hannuna muka faɗa cikin gidanmu muka kulle ƙofa. Bayan mun kulle ƙofar ne Abul Imal ya ruga zuwa cikin ɗakinsa ya ɗauko takwabinsa da garkuwarsa ya tsaya a bakin ƙofar tamu saboda ko da za a faso ƙofar a shigo mana. Ana cikin hakan ne tawagar 'yan fashin suka iso tsakiyar filin unguwar nan suka yi cirko-cirko. Shugabansu wannan mara imani wanda shugabanka ya kashe ya buɗi baki cikin ƙatuwar muryarsa mai kama da kukan jaki ya ce, "Ya ku mutanen wannan unguwa, kun sani cewa babu wanda ya isa ya kare ku ko ya cece ku daga sharrinmu. Kafin na ƙirga 10, kowanne masunci ya fito da duk kuɗaɗen da yake da su ya zo nan gabana ya zube su. In ba haka ba kuwa zan ɓalla ƙofar gidansa da ƙarfin tsiya na kamo iyalansa, na yi musu yankan rago a gabansa kuma na kwashe dukiyar tasa na maishe shi bawana." Ko da jin wannan jawabi na shugaban 'yan fashin sai gaba ɗayan mazajen unguwar suka rinƙa buɗe gidajensu suna fito da duk kuɗaɗensu suna zube su a gaban shugaban 'yan fashin. Nan fa 'yan fashin suka kama ƙyalƙyala dariyar farin ciki da murna. Duk wannan abu da ke faruwa ni da Abul Imam muna leƙensa ta cikin ƙofar kubar ƙofar gidanmu. Kuma gidanmu ne kaɗai ba a buɗe ƙofarsa ba. Kawai sai Abul Imal ya dube ni ya ce, "Maza ki ruga ke da Imal, ku ɗauke jakar kuɗina ku fice ta cikin ramin da ke ƙasan ɗakina. Ku yi ta gudu kar ku tsaya har sai kun isa can unguwar mai gari. Kada ku dawo unguwar nan sai bayan komai ya lafa." Ko da wannan batu sai hawaye ya zubo mini na dubi Abul Imal na ce, "Ba zan iya tafiya na barka ba domin na san cewa abin da kake shirin yi ganganci ne. Shin ta yaya kai kaɗai za ka tari waɗannan 'yan fashin ka ce za ka yaƙe su alhalin shugabansu ma shi kaɗai zai iya gamawa da kai? Shin saboda me kai ma ba za ka je ka kai musu dukiyar taka ba kamar yadda kowa ya kai musu?" Ko da jin haka sai Abul Imal ya fusata ainun, zuciyarsa ta kama ta farfasa kamar za ta ƙone. Nan take hawaye ya subuto masa ya ce, "Yau shekara kusan 10 kenan waɗannan 'yan fashin suna wulaƙanta mu da ci mana zarafi. Wannan tafarki ne aka kashe ubana da 'yan uwana su uku. Sannan aka yi wa ƙanwata fyaɗe, a sanadiyar hakan baƙin ciki ya sa ta kashe kanta. Na ɗauki alƙawarin ɗaukar fansar jinin ubana da 'yan uwana akan waɗannan 'yan fashin. Na rantse da darajar uwata da ubana ko za su sami nasarar kashe ni sai bayan na kashe wasunsu da yawa. Kada ki manta cewa yau shekara 6 kenan ina bai wa kaina horon yaƙi kuma ina tanadin wannan rana ta ɗaukar fansa. Ya ke Ummul Imal, idan har kina sona da gaskiya ki bar ni na ɗauki wannan fansa, ko ba komai zan karya lagon waɗannan 'yan fashi su rage yawan zuwan da suke yi mana, kuma zan bar tarihi na jarumtakar da babu wanda ya taɓa yin ta a wannan unguwa tamu don ƙwato wa kanmu 'yanci." Ko da mijina ya zo nan a zancensa sai hawaye ya zubo mana, ni da ɗana muka rungume shi. A daidai wannan lokacin ne muka ji an sari ƙofar gidan namu da gatari. Take tsinin gatarin ya faso ƙofar. Ko daga naka sai na suri Imal na runtuma da gudu zuwa cikin gidan. Amma sai kawai na jiyo mijina ya buɗe ƙofar gidan da kansa. Wato ya zara sakata sannan ya fito ya sake kulle ƙofar ta can waje. Ko da jin haka sai na kasa ƙarasawa ɗakin nasa na koma da baya da gudu ɗauke da Imal a firgice.
Ina isa bakin ƙofar gidan sai na leƙa waje ta cikin hudar da aka yi wa ƙofar da gatari. Ina leƙawa kuwa na hango 'yan fashin sama da mutum 50 sun su kwano dawakansu. Kowannensu ya zara takwabi sun yiyo kan mijina. Shi ma ya nufe su a guje yana mai zara takwabinsa, suna ihu shi ma yana ihu. Ko da rage saura bai fi taku 5 ba a tsakaninsu da 'yan fashin, sai ya daka tsalle sama, ya yi shawagi a kansu kamar tsuntsu, ya fille musu kawuna. Bai duro ƙasa ba bisa ƙafafunsa ba har sai da ya gama sare kan waɗannan mutane 50. Ni kaina da na ga wannan jarumtaka da mijina ya yi, sai da na kamu da tsananin mamaki. Har wasu daga cikin 'yan fashin kimanin su 1000 sun yunƙura za su afka wa mijina. Sai wannan shugaba nasu ya daka musu tsawa, suka ja linzamin dawakansu suka tsaya. Cikin tsananin fushi shugaban 'yan fashin ya sauko daga kan dokinsa, ya zara takwabinsa, ya yi nuni da ita zuwa kan mijina, ya daka masa tsawa ya ce, "Kai yaro, tun da muke fita fashi ban taɓa haɗuwa da wanda ya mini mummunar ɓarna ba irin taka, har ya sami nasarar kashe yarana guda 50 a lokaci guda. Idan har ka isa kai ɗa namiji ne da kansa, ka zo ka kwafsa da ni domin ka ɗauki fansar ubanka, 'yan uwanka da ƙanwarka. Ai ban mance da kamannin fuskarka ba, har abada ba zan mance ta ba, saboda ban taɓa kisan da na ji daɗinsa ba sama da wanda na yi wa danginka a rayuwata. Saboda ganin kana da zuciya ta son ɗaukar fansa tun a wancan lokacin, shi yasa na ƙi kashe ka. Tsawon shekaru 6 na san cewa a cikin shiri kake neman fansa. Ina son yanzu na ga iyakar tanadin da ka yi." Ko da shugaban 'yan fashin ya zo nan a zancensa, sai mijina ya tari numfashinsa yana mai daka masa tsawa ya ce, "Kai tsohon azzalumi, na rantse da jinin iyayena da na 'yan uwana da ka salwantar akan wannan ƙasa. Yau ko ban sami nasarar kashe ka ba, sai na yi maka raunin da har ka mutu, tabansa ba zai ɓace daga jikinka ba." Yana gama faɗin hakan sai ya ruga da gudu zuwa kan shugaban 'yan fashin. Ai kuwa yana riskarsa suka rugunsume da azababben yaƙi. Ya zama na cewa suna kai wa junansu sara da suka cikin baƙin zafin nama, juriya da jarumtaka. Duk da cewa shugaban 'yan fashin ya fi mijina ƙarfin damtse da iya yaƙi, amma sai da suka shafe rabinsa a cur suna gumurzu, sannan shugaban 'yan fashin ya sami nasarar saran mijina a cinya. Nan take wajen ya dare, ya yi wani uban rami, jini ya yi tartsuwa, mijina ya kurma uban ihu sakamakon tsananin zafi da zogin da ya ji, ya tafi ƙasa lu zai durƙushe. Ko daga naka su shugaban 'yan fashin ya sake kawo masa wawan sara a wuya da nufin ya cizge masa kai. Cikin baƙin zafin nama ya sunkuya, takwabin shugaban 'yan fashin ta sari iska. Saboda ƙarfin saran sai da shugaban 'yan fashin ya yi katantanwa sau biyu kafin ya nutsu. Tuni shi ma mijina ya shammace shi ya danƙara masa sara a bayan cinyarsa ta hagu. Take takwabin mijina ta lume a cikin cinyarsa, saboda kaurin takwabin yana zarewa jini ya yi tartsuwa da feshi. Shugaban 'yan fashin ya kurma uban ihu, amma hakan ba ta sa ya faɗi ƙasa ba. Kawai sai ya juyo cikin azababben zafin nama ya soka wa mijina takwabi a wuyansa. Take takwabin ta ɓullo ta ƙeyarsa, mijina ya ƙame a tsaye matacce. Ko da ni da ɗana muka hango abin da ya faru ga mijina, sai duk mu biyun muka sulale ƙasa sumammu. Ba mu farfaɗo ba sai da dare ya yi, bayan komai ya lafa a unguwar tamkar ma babu abin da ya faru. Ina buɗe idanuna na ga ɗana Imal kwance a kan gawar mahaifinsa yana ta faman share kuka. Ni ma sai na rugo zuwa kan gawar na ƙanƙame ta kuma na fashe da matsanancin kuka. Daga wannan rana 'yan fashin nan suka ɗauke sahunsu, ba su sake zuwa mana ba sai bayan wata 4 har zuwa wannan lokaci da kuka zo kai da shugabanka kuka kawo mana ƙarshen su. Ko a ranar da Hamaru ya kashe wannan shugaban 'yan fashin, na ga tabon raunin da mijina ya yi masa ƙaton gaske a cinyarsa, kuma ɗingisa ƙafar yake yi. A lokacin da na ga Hamaru ya sami nasarar kashe shi, sai da na kama yin kukan farin ciki ni da ɗana. Ba zan taɓa mancewa da wannan zuwa naku ba har abada. Sai dai na san cewa baƙin cikin abin da na rasa yana nan a cikin raina tun da ba ni da madadinsa. Ko da Muhaira ta zo nan a labarinta sai ta fashe da matsanancin kuka mai tsuma zuciya. To masu sauraro, shin me zai faru tsakanin jarumi Shafaru da Muhaira mahaifiyar yaro Imal? Shin wace irin soyayya za a gudanar tsakanin jarumi Hamaru da Gimbiya Zulaiha?
Ina labarin Sarki Saihan da Lawisa? Yaushe ne za su kafa tubalin soyayyarsu? Yaushe ne Hamaru zai sami lafiya har ya tafi cika burinsa na sake kafa ƙasar Darul Mausara da ƙabilarsu? Wane irin tanadi Sarki Burham zai yi wa su jarumi Hamaru? Marubucin littafin, wato Abdulaziz Sani Madakin Gini, ya ce maɗu a littafin Gobara Daga Kogi, littafi na 5, domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Sai ni jarumi El Najib da na jagoranci karanta muku littafin, nake cewa masu sauraro, da fatan littafin ya nishaɗantar da ku kuma kun ji daɗinsa. Ku biyo mu a littafi na 5 nan ba da daɗewa ba, ko kuma in ce nan da daɗewa, domin ba mu da littafin yanzu a hannu, ko kuma in ce littafin bai fito ba. Idan ya fito, insha Allah za mu nemo shi mu karanta muku, ko kuma in ce mu ci gaba da karanta muku wannan ƙasaitaccen labarin. Amma kafin nan, kada ku manta ba, akwai wani sabo ƙayataccen littafi, wato Zaratan Jarumai, wanda muka yi tallan shi. To, insha Allah wannan littafin ya mafi wannan da muke karantawa daɗi, domin wata cakwakiya ce tsakanin wata sarauniya da waɗansu sarakuna manya guda uku, kamar dai yadda kuka ji a tallan littafin da farko, yadda wannan sarauniya ta kasance da ƙasaita ta isa. To, su kuma wa'annan sarakuna suke neman sai sun ga bayanta. Shin za su iya kuwa? Kada ku manta, ana cikin haka ne fa ta tura a sato mata waɗannan sarakuna guda uku. Ta yaya ma za a iya ce an sato sarki mai mulki, kuma sarkin ba ma ɗaya ba har guda uku? Wannan fa sai kun biyo mu a littafin Zaratan Jarumai domin jin cakwakiyar da take cikin wannan ƙasaitaccen littafi. Wannan insha Allah za mu yi ƙoƙari mu kawo muku complete ɗinsa kafin azumi. Idan kuma lokaci bai bamu ba, kai shi kama in Allah da za mu yi ƙoƙari mu gani cewa mun kawo muku complete ɗinsa, domin muna da complete ɗinsa a hannunmu. Ku dai kawai ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinka sanar da ku da zarar mun ɗaura shaharar littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe, kada dai ku manta, domin samun waɗansu littattafan ba fa sai kun wani wahalar da kanku ba, za ku iya samuna ta wannan nomba 08065966036. Sai an jima, bisalam. El Najib Production Channel ta ku ce.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.